Mali da ƙasar Rasha ana shirya ƙulla wani babban al'amari bayan mummunan harin da aka kai a ƙasar ta Mali a ranar 25 ga watan Afrilu. A yau ne shugaban ƙasar Mali Assimi Goita ya karɓi baƙuncin jakadan ƙasar Rasha bayan hare-haren da ya faru a ranar 25 ga watan Afrilu. Kwana 3 bayan hare-haren ta'addanci masu muni da suka faru a faɗin ƙasar Mali. Abubuwan sun faru ne a ranar 25 ga watan Afrilu na shekarar 2026, wanda suka afku a wurare da dama da ke faɗin ƙasar Mali. Shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar Mali, General Assimi Goita, ya gana da wata tawaga a yau ranar Talata 28 ga watan Afrilu, jakadan ƙasar Rasha tare da wasu manya-manyan sojoji na ƙasar Rasha wanda suka kawo ziyara a babbar fadar shugaban ƙasar na Mali domin tattaunawa da kuma nuna masa goyon bayan ƙasar Rasha da kuma shirin ɗaukar wani mataki na ganin cewa an inganta tsaron ƙasar Mali tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasar Rasha. A wannan ganawa an tattauna batutuwa masu matuƙar muhimmanci wanda za mu karanto muku abubuwan da aka tattauna, abin da kuma ya sa dalilin ganawar ta zo cikin gaugawa bayan waɗannan munanan hare-hare wanda suka afku a faɗin ƙasar ta Mali. Tattaunawar da aka yi tsakanin jakadan ƙasar Rasha da shugaban ƙasar Mali, tattaunawar ta mayar da hankali ne kan haɗin gwiwar ƙasashen biyu da kuma yaƙi da ta'addanci. Jakadan ƙasar Rasha ya jaddada goyon bayan ƙasar Rasha ga rundunar sojin ƙasar Mali ta FAMA da kuma sojojin ƙasar Rasha da ke aiki tare da sojojin ƙasar Mali, inda ya tabbatar da cewa za su ci gaba da aiki kuma za su ci gaba da kawo ƙarshen 'yan ta'adda da kuma wanda suke goyon bayan 'yan ta'adda a faɗin ƙasar Mali da ma ƙasashen AES gaba ɗaya. Jakadan ƙasar Rasha ya ci gaba da cewa ƙasar Rasha za ta ci gaba da kasancewa abokiyar hulɗar ƙasar Mali a koda yaushe. Wannan al'amarin ya ɗauki hankalin al'umma da dama bayan ganin cewa kwana 3 da kai wani mummunan hari, sai gashi jakadan ƙasar Rasha ya kawo ziyara ya gana da shugaban ƙasar Mali, inda wasu al'umma suke ganin cewa lalle suna shirin ɗaukar wani mummunan mataki ko mu ce wani zazzafan mataki akan wannan al'amari wanda ya faru a cikin ƙasar ta Mali. Kamar yadda kuka sani cewa wannan harin da aka kai an yi nasarar daƙile shi tare da gudunmuwar dakarun sojojin ƙasar Rasha da kuma haɗin gwiwar sojojin ƙasar Fama da kuma sojojin ƙasashen AES, wanda su ma sun ba da matuƙar gudunmuwarsu a daƙile wannan mummunan hari, ko mu ce wannan mummunan juyin mulki wanda aka so a aiwatar a cikin ƙasar ta Mali. Bayanai dai da suke fitowa sun tabbatar da cewa wannan al'amarin da ya faru ƙasar Mali ba wai yaƙi ba ne aka yi, ba wai ta'addanci ba ne aka so a yi, ko mu ce ba wai harin 'yan ta'adda ba ne, a'a, an kawo wani hari ne wanda kamar yadda firaministan ƙasar Mali ya jaddada a cikin wani bayani da ya aiwatar jiya, inda ya tabbatar da cewa wannan al'amari da ya faru a ƙasar Mali ba wai hari ba ne na 'yan ta'adda, a'a, an so a karɓe mulki ne a hannun sojojin da suke aiwatar da mulkin riƙon ƙwarya a yanzu haka a ƙasar ta Mali. Kuma al'amarin ya tabbata, mutane da dama sun gaskata wannan bayanin. Duba da cewa 'yan ta'addar da suka yi niyyar kawo hari, ko mu ce 'yan ta'addar da suka kawo hari, 'yan ta'adda ne wanda suka zo da manya-manyan makamai da manya-manyan motoci irin na zamani, kuma an tabbatar da cewa ba a taɓa ga 'yan ta'adda masu yawa ba, wanda wasu bayanai ma suna cewa 'yan ta'adda yawansu ya kai 5,000, amma duk da haka dakarun sojojin ƙasar Mali sun yi nasarar kashe da dama a ciki. A cikin bayanin babban hafsan sojojin ƙasar Mali a ranar da ya yi bayani, ya ce sun tabbatar da cewa sun kashe 'yan ta'adda sama da 200, wanda wasu ma ba su ma samu damar ƙirga su ba. Wannan al'amarin ne ya sa mutane da dama suka jinjina ma dakarun sojojin ƙasar Mali wajen jajircewa, wajen ganin sun tsaya sun dakatar da ƙasarsu, sun tsaya sun kare ƙasarsu a kowane hali.